Gimbiya, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim.
A daidai lokacin da suka fara ƙoƙarin shiga ciki ta ƙwalla wa Alhaji Wada kira da "Alhaji!" A hankali Alhaji Wada ya juyo cikin faɗuwar gaban jin muryar Hafsa. Ko da ya juya ya ga ita ce, salati ya saki ya matsa daga jikin Kishatu, don kafaɗarsu na gogen juna. Hafsa da jikinta ke bala'in rawa ganin yacce Kishatu ke shisshige wa Alhaji ta ce cikin rawar murya, "Alhaji, me nake gani haka? Mai ya haɗa ka da karuwar nan da har ka kawo ta hotel?" Alhaji kasa magana ya yi. Kishatu da ita sai a lokacin ma ta gane ta. Ita ce wacce take ta kallon ta ɗazu a gidan gyaran jiki, kamar za ta cinye ta. Ta yatsuna fuska bayan ta mata kallon sama da ƙasa ta kalli Alhaji da ke tsaye tana, "Alhaji, wannan kuma wace ce?" "Ni za ki tambaya na ba ki amsa, ballagaza karuwa. Ni matarsa ce ta sunna, kar ki sake ki ƙara ce min karuwa." Hafsa da ta zo wuya zuciyarta kamar ta fashe saboda tsananin kishin yadda breast ɗinta ke ɗaukar ido da hips ɗinta, kamar zai fasa siket ta nufi wajen da suke a tsaye tana, "Idan ba karuwa ba ce me ya haɗa ki da mijina?" Tana zuwa ta kan Kishatu da ke zabga ƙamshi kamar yacce ita ma take ƙamshin. Ta kasa yarda duk uwar gyaran jikin da Kishatu ta yi don Alhaji ta yi gyaran jikin. Ko ba a faɗa mata ba ta san 'yar garin su Rashiƙa ce, don su suke da irin wannan gashi da farin. Da wane za ta ji, da Rashiƙa da ke kaɗa mata 'ya'yan hanji za ta ji ko da wannan 'yar barikin da ba namijin da zai ganta bai ji hankalinsa ya tashi ba? Alhaji ya tare ta da sauri don shaƙa ta so ta kai wa Kishatun. Alhaji Wada ya fara magana yana, "Hafsa, ki nutsu, ba abin da kike tunani ba ne. Ba abin da ya haɗa ni da ita, saƙo zan ba ta ta kai wa mijinta." "Saƙo ka zo ka ba ta a hotel? Alhaji, dama haka kake? Ka ɗauka ban san wace ce ita ba? Alhaji, yanzu da me muka rage ka da ka zo kana bin matan banza? Wai ni za ka raina wa hankali Alhaji ka ce saƙo za ka ba ta ta kai wa mijinta? Wannan ɗin ina ta ga mijin bayan mazajen mutane take bi? Alhaji, da girmanka da komai Alhaji, kai fa mai yi wa wani faɗa ne. Amma wai kai da kanka kake neman mata bayan matanka biyu. Hafsa, kar ki tara mana jama'a, mu je daga gida mu yi magana." Kishatu kuwa da ta gano ita ce uwar gidan Rashiƙa daga yacce take magana ta shige hotel ɗin. Don idan ta tsaya tsaf za ta sulle Hafsa ta mata wankin babban bargo. Yau ban da lallaɓa Alhaji take yi da a yau ma ta ci sa'a ya kula ta, da wallahi sai Alhaji Wada ya yi sati za ta bar shi ya je gida. Hafsa ma ba ta kai ta yi cacar baki da ita ba. Idan ta ce za ta tsaya za ta yi ƙara jawo wa kanta Alhaji ya daina kula ta. Don musamman ta je gidan gyaran jikin don ta je har kasuwa ta same shi. Tunda ya daina ɗaga wayarta ya tattara ta ya watsar ya ce su haƙura haka. Shi ba ya son abin da zai riƙa haɗa shi da Rashiƙa. Ita kuwa sam ba ta shirya wa rabuwa da shi ba. Don tana so ta ɗora wa Rashiƙa hawan jini, so take ma Rashiƙa ta fito daga gidan Alhaji ko da ba zai aure ta ba su yi zawarcin a tare. Don Rashiƙa ta mata rashin mutuncin da take ganin idan ba ta rama ba ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Ga Rashiƙar kamar mayya, duk abin da suke ta yi a kanta ya ƙi kama ta. Ba ƙaramin kuɗi Anty Ama ke karɓa a wajenta ba, don kawai Rashiƙa ta fito ita kuma ta shiga ciki. Zuwa yanzu ma ta fara gajiya da irin kuɗin da Anty Ama ke karɓa a wajenta. Don ko fitar da ta yi ta samo kuɗi sai ta san yacce ta raba ta da rabin kuɗin. Abin ya fara isar ta, tsabar karɓar kuɗin da take a wajenta sai da kuɗin akawunt ɗinta ya yi ƙasa. Don ba mai mata facaka da kuɗi sama da Alhaji, duk samarinta kyautar da suke mata ba wani mai yawa ba ne. Haka ne ya sa take son Alhaji ya ƙara dawowa rayuwarta, ya ci gaba da mata ruwan kuɗi. A yanzu gani take ma Anty Ama damfararta take yi wajen karɓar kuɗi a wajenta. A yanzu yacce za ta bar mata gidan kawai take nema, tunda har ta kasa cin galaba a kan Rashiƙa. Sai wahalar da kanta take. Tana shiga ciki ta kama ɗaki, tana shiga ta tura wa Alhaji text a kan ita dai ta kama ɗaki tana jiransa, don ta ga hankalin Alhaji ya tashi da ya ganta. Don shu'umin turare ta shafa a jikinta, da ta siya a wajen Humkam. Ta san duk inda ya kai ga ya share ta, idan har ya shaƙa bai isa ya kau da kansa ba. Ta tsalla wanka ta ɗama jikinta, tana zuwa Alhaji ya hau rawar jiki a kanta. Da sunan an kwana biyu ba a haɗu ba, jikinsa na rawa ya ce su tafi su kama ɗaki. Don guest house ɗinsa ma saboda an kwana biyu ba su je ba ya yi ƙura. Sai ga shi wannan matar ta zo ta kwafsa mata, ta ja wani dogon tsaki. Tana jin kamar ta koma waje ta sassoka wa Hafsa ashar. Alhaji Wada. Kama su da Hafsa ta yi dumu-dumu da Kishatu a bakin hotel ya sa ya ma rasa bakin magana. Ballantana ya san ƙaryar da zai shirga mata.
Sam bai ji daɗin kamun da ta yi masa ba, don Hafsa ba ta taɓa sanin yana tsalle-tsalle ba. Rashiƙa ce kawai ta sani, har ga Allah so yake ya bar tsalle-tsallen nan. Don ba abin da Rashiƙa ta rage shi da shi. Kuma yana ganin rashin kyautawarsa a gare ta na neman ƙanwarta. Haka ne ya sa ya daina ɗaga wayar Kishatu ya tattara ta ya watsar. A yanzu lokaci ya yi da zai kintsu ko don yaransa da suka kawo girma. Sai ga shi yana zaune da rana tsaka Kishatu ta matso jiki tana tashin wani irin azabar ƙamshi da ya kasa jurewa. Ga shi bai kai ga shiga hotel ɗin ba Hafsa ta kama shi, wanda sam bai san a garin yaya ta gan shi ba. Rabon dai asirinsa ne zai tonu. Ko da ya tashi ma sai ya rasa ƙaryar da zai yi mata. Ba ya so a ce tun ba a je ko'ina ba ko wata ba a yi da dawowarta ba a ce sun fara samun saɓani da ita. Haka ne ya sa ya hau mata ƙananan rantse-rantse da Kishatu ta shige hotel ɗin. Ita kuwa Hafsa ta fashe da kuka ta koma cikin mota. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta daka wa direba tsawa a kan ya ja su tafi. Alhaji kuwa ya hau motarsa ya bi bayansu. Ko buɗe tes ɗin Kishatu bai yi ba, don idan bai yi wasa ba Kishatu dai sai ta yi nasarar hargitsa masa gida. Yau da Rashiƙa ce ta gan shi da bai san ya zai yi ba. Rashiƙa. Su Imrana na dawowa daga makaranta suka shigo fat ɗina, har da su Anisa. Na zubo mana abinci a ƙaton faranti muka haɗu muka fara ci. Ina musu tambayoyi ɗaya bayan ɗaya game da abin da aka koya musu. Sai mamaki suke yi da suka ga wai na shiga tsakiyarsu ina cin abinci. Suhaib kuwa har da ɗan mutsu-mutsu ɗinsa. Sai da na haɗa rai na ce, ya ci abinci da kyau kar ya bari na saɓa masa. Ta ƙarfi da yaji nake so yaran Hafsa su ma su saki jiki da ni. Anisa kuwa da alama ta saki jiki da ni don tana ta min surutu. Mujahid kuwa da Saratu ta kai masa abincin dawo min da abincin ya yi ba zai ci ba. Ni kuwa na taɓa bakina don ba abin da ya shafe ni da ya ci abincina da kar ya ci wannan matsalarsa ce. Muna gama ci suka kwaso yunifom ɗinsu suka yi shirin Islamiyya. Har bakin mota na raka su. Sai da suka tafi na dawo don Islamiyyar su na da ɗan nisa. Ina ta tunanin inda Hafsa ta je, tun da safe ba ta dawo ba, ga shi har 3:30 ta yi ba ta dawo ba. Na hau tunanin ko ma tana tare da Alhaji shi ya sa har yanzu ba ta dawo ba. Sai kuma na tura tunanin a zuciyata na sake watsa ruwa na fito. Na saka wani shimi da dogon siket na kwanta don ina fashin sallah. Ina nan a kwance a falo. Ina latsa wayata na ji diren mota. Miƙewa na yi don na leƙa na ga ko Alhaji da Hafsa ne suka dawo sai na ga Hafsa ce direba ya dawo da ita. Kamar ma kuka take, don a fusace ta nufi fat ɗinta. Sai na yi ta mamakin ko mai ya same ta sai kuma na tura tunaninta a zuciyata don ba abin da ya dame ni ma da ita. Dirin motar da na sake ji ya sa na ƙara nufar wajen windo. Sai na ga Alhaji ne ya dawo yana saukowa daga motar ya yi fat ɗin Hafsa da saurinsa. Zuwa yanzu sai mamaki ya kashe ni. Daga inda ma take tsaye sai na fara jiyo tashin maganarsu. Mamaki ya ƙara kama ni, don da dukkan alamu faɗa suke bayan tare suka fita ɗazu suna zuba soyayya. Sai na taɓa bakina ina su suka sani, tun ina sa rai Alhaji zai leƙo ni shiru har aka yi sallar isha'i bai leƙo ni ba. Idan na ce zuciyata ba ta sosu ba na yi ƙarya, don na ɗauka ko yaya ne ya kamata ya leƙo ya duba lafiyata. Amma da na tuna ita ce da girki sai na watsar da su. Don idan na biye wa zuciyata haka zan ta ƙunci a banza, ƙila daga faɗa an ɓige da soyayya. Don su Suhaib ma fat ɗina suka zo suka kwanta, Mujahid ne kawai ban gani ba. 11 na kwanta sai juyi nake ina kwafa, ban kuwa iya barci ba don har zan ɗauko syrup na sha sai na fasa na rufe idona. Na hau karanta azkar, ban kuwa jima da karantawa ba bacci ya ɗauke ni. Saboda zuwan su Imrana makaranta ya sa na tashi da wuri duk da baccin da ke cicciyar idona. Haka na tashi da taimakon Saratu. Muka sallami 'yan makaranta, zuciyata sai ƙoƙarin kawo min tunanin Alhaji da Hafsa take ina yakicewa, don ba na so raina ya ɓaci a banza. Jiya dai Alhaji bai leƙo ni ba, don rabona da shi tun jiya da safe. Na koma ɗakina na kwanta, duk da ba bacci nake ba wajen ƙarfe 10 Saratu ta shigo ɗakina. Sanye da dogon hijabi ta zo ta zube a gabana tana Hajiya zan je gida na duba Inna. A yau zan dawo. Miƙewa na yi na zauna idona a kanta, ina kuma mamakin abin da zai kai ta gidansu. Bayan jiya ta dawo. Ba kuma kwantar da mamansu aka yi ba balle na ce jikinta ya yi tsanani. Sai da na gama kare mata kallo ina nazartar ta kafin na ce tom ba matsala sai kin dawo ki ce ina gaishe ta. Ta miƙe tare da yi min godiya ta fice daga ɗakin.
Tana fita na miƙe na buɗe durowata. Na ɗauko wani doguwar rigata mai bala'in kyau da tsada na saka na yafa mayafinsa ko ɗankunne babu a kunnena. Na fito waje. Don ban san mai yasa nake jin Saratu ƙarya take min ba. Nan dai da gidansu zan iya kai ta, na ga ko da gaske mahaifiyarta ba ta da lafiya ne ko yawo za ta tafi. Ina fitowa daga ɗakin ita ma ta fito daga ɗakin da wani jaka a hannunta. Tana gani na sai na ga ta daburce har tana sakin jakar hannunta. Sai na ɗauke kaina ina zo mu je na kai ki gidan, daga nan sai na duba umman taki. Saratu ido ta zaro, don yanzun nan Inna ta haɗa ta da Anty Ama a waya akan tana gidansu tana jiranta. Tsawon da Rashiƙa ta daka mata da ki zo mu wuce mu tafi mana, ya sa ta ɗauki jakar da ta saka rigar Rashiƙa gumi na tsatsafo mata ta yi waje. Muna fita na nufi wajen motata na hau na ce ta shigo ciki mu tafi. Sai mamakin yadda jikinta ke rawa nake, ni kuwa na girgiza kaina don kamar na san ba ta da gaskiya yau zan ga dai ƙarshen ƙaryarta. Don a rayuwata ba na son ƙarya, kamar Saratu yanzu ta tsiro halin da ba haka ba. Don kar ta min aiki. Da biyu kuma na nemi kai ta don ba na so Alhaji ma ya fito ya gani. Na dai masa tes a kan zan kai Saratu gida na dawo. Gwara na ba su waje su je su ƙarata. Hajiya ina jin fitsari don Allah bari na sauka na yi. Muryar Saratu ya katse min tunanin da nake. Ni kuwa na girgiza mata kai ina ai mun kusa zuwa gidan naku idan mun ƙarasa sai ki yi fitsarin. Ta ya za ki buɗe jikinki ki hau fitsari a titi kina mace? Sai na ga ta fara yarfa hannuwa tana matsar ƙwalla. Ni kuwa tuni na ɗago ta, gaskiya ne ba ta da shi. Idan kuwa na gano ƙarya take min sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Jikinta rawa kawai yake, tana jin marar tana murɗa mata. Ba ta taɓa tunanin Rashiƙa za ta nuna za ta kai ta gida ba. Tun ƙarfe 5 na asuba Inna ta kira ta tana ta taho da sassafe ta kawo rigar. Don Anty Ama ta ce ba ta so rigar ta wuce yau. Sai kiranta suke tana ce musu sai 10 ta yi za ta taho don kar Rashiƙa ta ɗago ta. 10 saura mintuna Inna ta sake kiranta tana ɗauka ta ji muryar Anty Ama. Tana kar ki yarda ta gane kin ɗauko min rigar nan, kar ki yarda ta kama ki don mugun wayo ne da ita. Ki yi ki kawo min, ina gidanku ina jiran ki, kar ki yarda a samu matsala Saratu. Ba za a samu ba insha Allahu Hajiya. Haka ta yi ta zama sai da 11 ta yi ta shiga ɗakin Rashiƙa. Bayan ta ɗauko rigar Rashiƙa ta saka a wani jakar biki. Sai ta ɗora kayanta a sama gudun ma samun matsala. Yanzu idan har suka isa gidan Rashiƙa ta ga Anty Ama ta san asirinta ya gama tonuwa. Ƙila ma Rashiƙa ta ɗaure ita da iyayenta, ta zargi ta ci amanarta. Ta fashe da wani irin kuka tana tunanin dabarar da ya kamata ta yi da Rashiƙa ba za ta ƙarasa gidansa ba. Rashiƙa ko kallonta ban yi ba da na ga tana kuka tana yarfa hannuwa. Duk sanyin esin motata haka ta rinƙa zuba gumi. A nan na ƙara tabbatar da zargina. Wani rashin gaskiyar Saratu za ta je ta yi a gida. Sai na saci kallon jakar da ta ɗauko ƙila ma sata ta min shi ya sa hankalinta yake tashe. Na girgiza kai na ci gaba da tuƙa motata, sai ihu take tana wayyo kaina Hajiya don Allah ki tsaya kaina kamar zai fashe. Idan ya fashe za a haɗe miki shi kar ki damu. Na ce mata a daidai lokacin da na karyo kwanar gidansu. Ta saki ihun wayyo Allah na daka mata tsawa ina ta min shiru. A daidai lokacin da na yi fakin a ƙofar gidan, ban ba ta damar sauka ba sai na fisgo jakar da ta ajiye a wajen ƙafarta, don gani nake kamar wani abu ta ɓoye. Sai na ina dubawa na ga kayanta ne, don kaya biyu ne kawai na gani a ciki. Na ɗago ni kuwa na ja tsaki na wulla mata jakarta ina, Saratu ki ce kin gaji da aikin mana na sallame ki, akan me za ki min ƙaryar mahaifiyarki ba ta da lafiya? Yanzu zuwa duba mahaifiyarki kawai ya sa kika ɗebo kaya? Ajiyar zuciya kawai ta rinƙa saki jikinta na rawa. Na ƙara jan wani tsakin ina tunanin sallamarta don tunda har ta iya yi min ƙarya don kawai ta zo gida gwara na sallame ta. Sai leƙowa ake daga gidansu ana komawa. Na fito fuskata a haɗe na hau ƙwanƙwasa gidan don a buɗe yake da muka zo amma tsabar iskanci shi ne suka zo suka rufe gidan. Saratu kuwa ta riƙe jakarta ta sunkuyar da kai. Na kau da kaina daga kallonta don ta fice min a rai. Tunda ta iya haɗa ƙaryar za ta zo duba mahaifiyarta. Sai da na sake bugawa yayarta ta zo ta buɗe ƙofar tana sannunku da zuwa Hajiya. Da yawwa na bi ta na shiga gidan. Saratu na biye da ni a baya. Haka kawai na ji gabana ya yanke ya faɗi da na shaƙi ƙamshin turaren Anty Ama. Sai na hau waige-waige har muka isa falon.
Duk da ba Anty Ama kawai zan ce tana fesa turaren nan ba, amma turaren da take amfani da shi mai tsada ne. Zan yi mamaki idan na ji ƙamshin turaren a gidan su Saratu. Ina shiga Binto yayar Saratu ta hau ce min lale sannu da zuwa Hajiya. Jikinta kuwa sai rawa yake wajen shimfiɗa min tabarma. Ni kuwa ko da na zauna kalle-kalle nake ina tunanin ƙamshin turaren Anty Ama da na ji a gidan su Saratu. Kaina ya ɗaure, don kamar ma na ga mota a fake a ƙofar gidansu. Sai na ji gabana ya sake faɗuwa da na dasa zargin ko Anty Ama gidan ta zo. Sai na ci gaba da kalle-kalle, na wayance da tambayar Binto inda mahaifiyarsu take. Jiki na rawa ta miƙe ta shiga ɗakin da ke rufe don shi kaɗai ne a falon. Na zuba mata ido da na ga yacce ta ƙi buɗe ƙofar, gaba ɗaya sai ta buɗe kaɗan ta shige ta sake rufewa. Ba jimawa sai ga shi ta fito ita da mahaifiyarsu. Shi ma ƙofar kaɗan suka buɗe suka fito. Zuwa yanzu sai na fara tunanin gasgata zargina, sai na saki fuskata muka gaisa da mahaifiyar Saratu. Da ta ci hijabi har ƙasa tana wani magana kamar mai mura. Saratu kuwa tana bakin ƙofa rungume da jaka. A tsanake na kare musu kallo sai na ga dukansu gumi suke ba su da gaskiya. Kamar an ce na kalli wajen ƙofa sai na hango wani takalmi mai bala'in kyau da ɗaukar ido. Yana da ɗan tudu. Sai na hau salati a zuciyata, don a yanzu na yarda da Anty Ama na cikin gidan nan. Ashe da su Saratu za ta haɗa baki don ta ga bayana? Sai na tafi tunanin yacce Saratu ta koma gida ta dawo tana ƙumbiya-ƙumbiyar rashin gaskiya. Sai na tuna yacce da muka zo gidan aka zo da gudu aka kulle ƙofar. Sai na kalli buhunhunan abincin da ke jingine a wajen bayan ƙofa. Ga nawa can da na ba da a gefe. Su Saratu ba su da ƙarfin siyan irin wannan kayan abincin. Anty Ama ta zo ta siye su don su shiga jikina su ga bayana. Ban yarda na nuna komai a fuskata ba, duk da zuciyata da ke dukan uku-uku. Da salatin da nake da ganin yacce yayata ta ɗaura ɗamarar yin komai don ta ga bayana. Ciki kuwa har da haɗa baki da 'yar aikina. Wallahi a yau ba abin da zai hana ni kulle duka zuri'ar Saratu. Anty Ama kuwa asirinta a yau zai tono. Wayancewa na yi da tambayar mahaifiyar Saratu, jikin mahaifinsu ta fara ba ni amsa. Sai na ga Binto yayar Saratu ta yi wa Saratu ido. Duk a kan idona ina kallon su. Ina hira sai na ga Saratu ta miƙe sumsum da jakar a hannunta. Take satar da Anty Ama ta min na riga ya faɗo min. Na tuna yacce na kama Saratu a tsakiyar ɗakina jiya. Tana zuwa bakin ƙofar ɗakin na miƙe cikin zafin nama. Kafin su ankare na yi taku uku na isa bakin ƙofar ɗakin. Na hankaɗa Saratu da ke ƙoƙarin shiga ciki a hankali na buɗe ƙofar. Sai na hango Anty Ama a tsakiyar gado a zaune. Muka haɗa ido ta miƙe tsaye da sauri tana kallo na kamar yacce nake kallon ta jikina na rawa. Sai jin muryar mahaifiyar Saratu ne tana Hajiya ya za ki shige min ɗaki. Ban ko kalle ta ba sai kallon Anty Ama da ke rawar jiki nake. Tana kallo na, Saratu kuwa ta hau yarfa hannu tana inna sai da na ce miki ba zan ɗauko rigar nan ba kika dage na ɗauko. Ai ga irin ta nan, asirinmu ya tono. Asirinku zai tonu a lokacin da kuka gan ku a wajen 'yan sanda. Na rantse da Allah duk sai na ɗaure ku.
Mahaifiyar Saratu zubewa ta yi ta a gabana tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ki rufa mana asiri, tilasta mana ɗauko rigar nan aka yi. Kar ki kulle mu don girman Allah. Ni kuwa ƙirjina da nake ji kamar an ɗora bulo na dafe da hannuna jikina na wani irin kyarma. Da na gano rigata dai Anty Ama ta saka Saratu ta ɗauko. Duk yacce na so hawayen da ya taru a idona kar ya zubo sai da ya zubo. Don na san ba ikona ko dabarata ba ne ke tsallakar da ni daga sharrin Anty Ama. Allah ne kawai yake tsallakar da ni. Ko da wasa ban kawo wa zuciyata Saratu wani mugun abu ta yi na biyo ta ba. Ko kaɗan ban taɓa kawowa Anty Ama za ta iya zuwa gidansu ta siye su da abin duniya don su ɗauko rigata a cutar da ni ba. Ko da ba ta faɗa musu ba ya ci a ce mahaifiyar Saratu ta gane cewar cutar da ni Anty Ama take so ta yi. Na biyo Saratu ne don ina tunanin ƙaryar zuwa gida za ta yi wani wajen za ta je. Ko aiki ne ba ta so ta yi. Sai ga shi na zo na tarar da abin da ya girgiza ni. Duk da na san halin Anty Ama ba haƙura ta yi ba, ban kawo ta nan za ta ɓullo min ba. Hawaye kawai ke gudu a fuskata. Idona a kan Anty Ama da a yanzu wani irin huci take cikin ɓacin rai tana kallon mahaifiyar Saratu da ke durƙushe a gabana tana kuka da magiya da Saratu da ke ta kiran ta shiga uku ta lalace. Na mata rai, wallahi ba ta yi niyyar ɗauko rigata ba tilasta mata aka yi. Mahaifiyar Saratun kuwa sai cewa take yi, Ki rufa mana asiri Hajiya, wallahi tilasta mana aka yi. Idan kika kulle mu, ba mai iya fito da mu. Kar ki manta mu talakawa ne. Wallahi sai na kulle ku, tunda har za a iya haɗa baki da ku don a cutar da ni.